Hanyoyi guda biyar da za mu yi bayani a cikin wannan bidiyon namu, duk wani mai yin YouTube channel ya kamata ya rinka amfani da waɗannan hanyoyin domin za su taimaki YouTube channel ɗinsa ta ɗora growing da sauran abubuwa da dama. Ku biyo mu domin ku gani. Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna na Gande Online TV. A wannan bidiyon namu za mu muku bayanin wasu hanyoyi masu yawa waɗanda sun riga da sun kai 20, 30, amma mun ɗauko guda biyar daga cikinsu. Za mu muku bayani dalla-dalla da za ku gane, sannan ku taimaki YouTube channel uku ta ƙara growing, subscribers su sauko, sannan viewers ɗin ku suna ƙarawa. Kar ku manta, idan wani shigo ku fara, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mu ɗora. Na farko daga cikinsu, kamin kai uploading bidiyo ko kuma kai editing bidiyo ka ce za ka yi uploading ne a cikin YouTube channel. Abu na farko da za ka fara yi, ka shiga cikin YouTube channel ka yi searching bidiyo akan wannan bidiyon da kake so ka yi. Kila za ka yi bidiyon yadda za ku koyi talla ko kuma yadda za ka sayi wani abu ko dai wani abu dai, duk abin da kake so ka yi. Ka shiga cikin YouTube ka yi searching ne. Akwai ɗimbin irin su masu yawa waɗanda za ka gani, ka je ka yi uploading irin su. Idan ka ɗauko ma bidiyon mutum, misali ka ce za ka ɗauki bidiyo na Gande Online TV, ka ɗebe screen recording ɗina da sauransu da voice ɗina da komai da komai, za ka iya, ko da yake ba ma sai ka tsaya da wannan ba, duk ya zama ta ɓanna lokaci ne. Kawai ka shiga cikin ka kalli wadanne haɗin na wannan bidiyon nawa, ka je ka kallo shi, ka zo ka haɗa shi. Za ka zo ka yi cikin kwanciyar hankali. Abu na biyu shine, kamin ka yi uploading bidiyo, wani lokaci mutane na cewa za su yi uploading, za su yi amfani da experience ɗinsu na yin thumbnail. Yin thumbnail, yin amfani da experience ɗinka yana kawo naƙasu. Ka yi thumbnail, ka yi bidiyo mai bayani zai da kyau, amma thumbnail ɗinka shine ke sa mutane da sun ga thumbnail ɗinka su rinka taɓa shi. Wani lokaci ma idan kana yin thumbnail iri guda, kowa ya san thumbnail ɗinka ƙwara guda, kuma kowa ya san wanda kaka yi ne. Da ka zo ka yi iri ne, wani yana gani taɓa shi ɗaya ya riga da ya san channel ɗinka. Amma yau ka yi fari, gobe ka yi ja, jibi ka yi baƙi, babu wanda zai, mutane ba za su iya gane shin wani na ka yin wanga thumbnail. Ya kamata ku rinka tsaya kuna yin thumbnail iri guda. In ja za ka yi, ka ɗora yin ja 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 can, kuma ko da ka canza kala, ya zamanto dai tsarin da ka bi note ɗinka dama mutum man showing something da sauran abubuwan da kake sa hauni ya zamanto ya tsaya cap cap. Sai abu na uku daga cikin waɗannan da nake so na muku bayani shine ku kiyaye da sa sound inda adda copyright a cikin bidiyon ku. Menene yasa na ce copyright? Saboda duk lokacin da kake sa sound mai copyright, YouTube channel tana ɗora baka warning, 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 warning ko kuma copyright. A za su kai ma lokacin da za a yi removing channel ɗinka a cikin YouTube channel. Idan kuka kula yanzu, za ku gani a channel ita kun ga an bani wanted. Shi wannan wanted ɗin da aka bani, sun yi min magana ne na daina sa musu VPN a cikin channel ita, domin shi VPN duk daɗewar da zai bai wuce wata guda ko biyu ana amfani da shi, kuma ka riga da ka uploading kashi unlimited. Unlimited abin da bai taɓa ƙarewa kenan. To su ba su yarda da wannan ba, don haka mutane su kiyaye. Sai abu na huɗu wanda ya fi kowane daga cikinsu muhimmanci shi ne, duk lokacin da ka yi uploading bidiyo, kila yadda za a samu kuɗi, ka ɗora bidiyo cikin bidiyon ka ga wanda ya yi viewers da sauransu, sannan kuma dai ne kila ka uploading ne sati guda ka samu 2000 ko kuma 2 ko 3 something viewers. Ka ɗauki irin wannan bidiyon, ka sake iri ne, ka sake sa mai, ka sake canza mai notice, sannan ka yi uploading iri. Za ka ga abin yana ƙara da YouTube channel ɗinka. Ko kuma ka rinka sa short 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 video a cikin YouTube channel ɗinka, shi ma yana ƙara haɓaka YouTube channel ta sama sosai. Sai na biyar na ƙarshe shine, duk lokacin da za ka yi uploading video, ka rinka shiga ka yi searching na mutane, ka ga wanda mutum ya rubuta how to ko kuma yadda za ka yi kaza, ka ɗauko shi ka sa ma bidiyon ka, domin shi ma yana kawo Jawo viewers. Wani lokaci mutane suna dibawa ko kuma cikin YouTube suna dibawa yadda za a samu kuɗi ko kuma yadda za a yi kaza ya fi yawa, ya fi kawo viewers sai wani lokaci.